Da ake cikin wani lokaci, lokacin corona, inda aka samu matsalar lalacewan tarbiyya na samari, wanda za mu samu mutanen banza suna ƙoƙarin janye mutanen kirki, inda su kuma na kirki suke ƙoƙarin su janye na banza su dawo da su na kirki. To wannan lokacin gaskiya yana da wahalan gaske. Tun banza ya yi yawa, to dole ne samarin su kuma in ba a kula sosai ba za su iya lalacewa. Idan su lalace, to al'umma da za ta zo nan gaba ne ta lalace. Shi yasa ya wajaba akan kowane mahaifi, ya wajaba akan kowane shugaba, ya wajaba akan kowanne da ake zaune da shi. Ta ce mana Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannen ku yi ne, ma'ana mai kiwo ne, kuma kowa sai a tambaye shi game da kiwon da Allah ya bashi. In ka ji ana maganan tambaya, to za ka je gaban Allah Maɗaukakin sarki ne sai ka yi bayani. Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ka, kai kuma ka yi jawabi. Har ma Annabi sallallahu alaihi bayan ya faɗe shi a jumlace, sai ya fayyace shi filla-filla, sai ya ce mutum warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Mutum mai kiwo ne game da wato iyalan gidan shi, kuma za a tambaye shi game da wannan kiwo da aka bashi. Da haka dole ne waɗannan yara mu kula da su, mu lura da su wanne ne abokanansu. Wani malami yana cewa adwal balidi ila jalidi sari'atun kal jari fi ramadi fatakhun. Kana ƙoƙarin ka, amma yaro lalatacce rana ɗaya sai zo ya lalata maka yaro. Sai ga al'amari ya zo ya ɓaci, kai ta ƙoƙari, kai ta fama, dawowan shi sai ka ga zai yi wahala saboda ya saba da wani aiki ba na gari ba. Da haka mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa yaranmu mun san su wanne ne abokanansu. Wani malami yana cewa anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa innal qarina bil muqarin yaqtadi. Game da mutum kakka tambayi waye shi, ya halin shi, tambayi waye abokin shi, saboda aboki yana koyi da abokin shi ne. Da haka in abokanan yaranka mutanen banza ne, musamman a irin wannan lokacin, to ka tabbata cewa fa yaran nan za su lalace. In kuma yara ne na gari, to da yadda Allah insha Allahu al'amuranka za su kyautata. Da haka mu kula da wannan, mu kula da suna sallah ko ba sa yi. Yaro idan baya sallah, kai babba ma idan baya sallah, mu sani cewa alama ce na lalle ɗabi'un shi da halayyansa za su lalace. Allah ne ya faɗa, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Ka karanta, annabi ake gayawa, ka karanta abin da muka yi maka wahayi, ya ce sannan kuma ka tsayar da sallah, saboda ita sallah tana hana alfasha. Malamai suke cewa duk wanda ka gani yana sallah yana aikata alfasha, alamar sallarsa ba ta karɓuwa kenan. To yanzu yaranmu ya suke ciki? Ka je ɗakin mitin, ko ka je masallaci ne, ko ka je wani aiki na ibada, sai a duba a gani shin akwai yaranka a wajen ko babu. Da haka waɗannan yaran mu yi ƙoƙari mu jawo su zuwa ga ayyuka na addini, insha Allah ta'ala za su shirya. Muna fatan kuma Allah ya shirya mana da su. Wasu yawansu a yanzu ba sa yin sallah, wasu mahaifan kuma ba sa tambaya, kuma wannan ma shugabanci ne. Wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya Rasulullah, baraka shugabantar da ni, baraka bani shugabanci irin yadda ka bai wane da wane ba? Manzo Allah ce musu yake yi, ya ce innaha amana wa innaha yawmal qiyamati khasaratun wa nadama illa man akhadhaha bihaqqiha wa adda alladhi la. Ce wannan shugabanci da kuke kallo amana ne, kuma wannan shugabanci in dai baka yi shi yadda ya kamata ba, ranar tashi alkiyama nadama ne da hasara. To da haka iyaye shugabanci ne da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura mana. Muna fatan Allah ya shirya mana da yaranmu. A ƙarshe sai mu yi ta addu'a, sannan kuma kai ɗin ma kuma ka zama abun misali. Dan ka ce musu je sallah ba ka yi, akwai matsala. In ka ce musu abun nan su yi karatun Alƙur'ani ba ka yi ba, kaga akwai matsala. To dole ne mu ɗin tukuna mu zama abun koyi, to sai yaranmu insha Allah ta'ala su bi mu. Muna fatan waɗannan matasa Allah ya inganta musu al'amuransu. Da ke bayanin matasa sun zo sun tallafa ayyukan addini kaza kaza, ai wannan nagari ne, da na banza ne bara a gansu a gurin ba. To in irin waɗannan suka yawaita, wannan yana da sana'a kaza, wannan yana da sana'a kaza, A iya gina masallaci ko a gina makaranta ba tare da an nemi wani na waje ba, duk na cikin ne. Sannan kuma su zo su yi karatu a cikin, insha Allah ta waɗannan yaran su ne nagari kuma su ne za su tallafa wa duniya. Amma ka biye wa shaye-shaye da shirman banza, ba abin da za ka yi kuma ba za ka amfani kowa ba. Duk wanda ka gani yana da ahdaf a rayuwar shi. Wani sai ka ga ɗan makarantar boko ne, haɗa shi a ce ya yi digiri, ya yi masters, ya yi PhD. Ka gan shi yana karatun Alƙur'ani, babban bukatan shi haddace Alƙur'ani. Wani ka gan shi yana karatun fiqh, babban burin shi ya zama faqihi. To ɗan shaye-shaye shi ko mai bukatan shi, mai burin shi? Wani haka na ga ya tura ce, to menene bukatan mashayi shi kuma? Kuma an ka kalla haka ne, bayi da wata buƙata a rayuwar shi, bayi da wani hadafi da ya saka a gaba. Kullum kuma a matsayinka na matashi ya kamata a ce kana da hadafi. Nan gaba kai ne zaka zama baban wani, kai ne zaka zama yayan wani, kai zaka zama baffan wani. In ka zama baffan shirme, al'amari ya ɓaci. Muna fata Allah shirye mana da yaranmu, shugabanninmu Allah saka musu da alkhairi. Abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu ladan shi, na kuskure Allah.